Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son ɗan tsokaci ne akan wannan abun coronavirus. Na san ina yi kuma na sha yi. So abin da yake tsorata ni shine yanda mutane mu suka ƙi yadda cewa corona ɗin nan gaskiya ne. Abin da yake tsorata ni, yanda mutane mu suke gani kamar corona ɗin nan bai isa ya zo kusa da su ba ko bai isa ya kama su ba. Kuna ɗauka wannan abin wasa ne? Sannan kuma ina ganin suna video suna cewa ba corona, corona ƙarya ne, corona is gone. To na roƙi Allah, na roƙi Allah, Allah kai ya kawo mana corona. Allah kai ya kawo corona kusa da mu. Amma dan Allah da Annabi, dan duk wanda yake da corona, akwai wanda yake da corona din da shi da kansa bai san yana da shi ba, sai bayan wasu lokuta abin zai fito ya nuna a jikin shi. Mu dinga wanke hannu, ba ce fa lalle ba sai kun je kun nemo abin tura wannan hand sanitizer din na ko antibacterial hand wash kun wanke hannunku ba. Ba ce fa lalle fa sai shi ba fa. Da sabulu da ruwa, duk kowane irin sabulu, kowane irin omo kike da shi a gida, da ruwa kawai ki wanke hannunki da shi, shikenan ya biya buƙata. Abin da yasa aka ce kar ka ɗauki hannunka ka sa a baki ko a hanci ko a ido ko a kunne, domin abin in ya taba, maybe ka taba wanda ya taba corona, ko ka taba wani ƙarfe ko wani abu da mai corona din ya taba, to in ka taba shi ka sa shi a hanci ka, wannan makogwaro zai shiga, daga nan ya shiga cikin ciki ya fara illa. To shi sa ake cewa a dinga wanke hannu a koda yaushe, ko da tunda mun san hannun da mun saba da hannu. Hannun da ko haka muke amfani da hannun nan a koda yaushe, mun saba da shi. Abu kalilan za mu manta mu sa hannun nan a baki, mu sa hannu a hanci. So already mun wanke hannun, ko da mun sa shi mun san cewa ba illa. Sannan kuma da Allah da Annabi ina roƙon mu, wallahi wallahi corona gaskiya ne. Na rantse da girman Allah corona gaskiya ne. Kuma amma da yake na ga shugaba Atiku da ya ce ɗan shi ya kamu da corona, mutane sun fara. Da lokacin da bai fito ya faɗa ba, mutane cewa suka dinga yi, a ana sa a maida wannan abin siyasa, an maida abin siyasa, ya za a ce ɗan Atiku ya kamu da corona, shi kenan su rasa wanda za su wa shari'a Atiku don ba sa son. Ba ƙarya bane ba fa, amma alhamdulillah shi da kanshi bai musanta ba kuma bai karyata ba. Ya fito media ya faɗa, amma da ya faɗa alhamdulillah, dalilin faɗan shi da yayi ya sa mutane sun maida hankali, sun fara tsorata, sun gane cewa okay, abin da gaske ne, ba siyasa bane ba. Yawwa, to alhamdulillah. Amma duk da hakan, in za ka yi magana ko za ka yi mu'amala da mutum, da Allah ku ɗan kawo takun kafa kamar 10 tsakaninku ko 8 tsakaninku da kai da wanda za ka yi mu'amala da, domin in mutumin da yake magana mai fidda miyau ne ko wani abu, to bai zai taɓo ka ba. Sannan kuma mutanen mu 'yan cikin kasuwa, da mutum yana tafiya, irin su almajiran mu nan da 'yan cikin kasuwa nan, zaka ga mutum yana tafiya zai ɗauki hannun daman shi ya face hanci majina, yana face majina ya ɗauki hannun shi ya shafa a jikin shi, ko kuma ka ga mutum ya yi haƙƙi kusa da kai, dab da kai, da rashin imani, da rashin sanin darajar ɗan adam, da rashin sanin haƙƙin mutum, kawai mutum sai ya yi haƙƙi kusa da kai, kawai sai ya tofar a kusa da kai. Wani irin rayuwa ne wannan? Addinin mu baya son kazanta, me yasa muke yin kazanta? Corona baya son kazanta, mu taimako dan daraja addinin mu, wannan kazantar mu daina yin shi. Sannan kuma muna ganin abubuwa da ke tafiya a duniya, muna ganin rahoto kala-kala da ake kawo a social media. Dan Allah da Annabi a daina kawo jita-jita, abin da ka san ba gaskiya bane ba, kar ka buga shi a pejin ka wani ya gani ya tsorata ko ya je ya yi abin da bai kamata ba. Ana cewa wai in ka sha tafarnuwa, in ka sha lemon tsami, in ka sha yaji, dakakken yaji, in ka ci menene, wai corona bai zai kama ba, bai zai kama ka ba. Ba gaskiya bane ba. Akwai mutanen da suke gaya mana gaskiya abubuwan da zaka iya yi kuma ta ya zaka iya kare kanka, kamar NCDC ɗinmu na Nigeria har da na Turai ma, in kana following ɗinsu a social media suna faɗan yadda za a yi a kare kai. World Health Organization, WHO, su ma suna faɗan yadda za ka kare wannan mutanen, their reliable source da duk abin da suka ce mu ji maganar su mu biya musu. Mutane suna fushi suna cewa ya za a hana mu addini, ya za a yi ba a sa a yi addini ne, ana so a daina addinin musulunci ne. Ba gaskiya bane ba, ba gaskiya bane ba. Addinin mu ma yana son mu kare kanmu. In duka mu muka samu corona muka mutu, ta ina za mu iya tashi mu yi sallah? Ta ina za mu iya tashi mu roƙi Allah? Ta ina za mu iya tashi mu yi istighfari? Dan an ce ku kare kanku ai ba laifi bane ba. Yan Afirka din mu gani suke kamar ƙarya ne corona ya kama su, amma yanzu fa mutum 35, bai fi kwana 3 ko 4 da corona ya shigo Najeriya ba, yanzu mutum 35 sun kamu da corona, mutum ɗaya ya mutu. Mutumin nan da ya mutu baƙin fata ne ya mutu, wannan mutumin da ya mutu da corona ɗin nan. Kun ɗauka abin nan wasa ne? To wallahi mu dage da istighfar, mu dage da ailala, mu dage da addu'a, kuma mu dage da kariya. Ba ce lalle sai ka je ka ɗau siyi hand sanitizer ɗin 10,000 ko 2,000 ba yanzu, da tunda kowa ya san hand sanitizer ya tsada, ina talaka zai samu, ina almajiri zai samu? Malaman da kuke tara almajirai a wajajen ku, mun roƙe ku da girman Allah, Mun roƙe ku da girman Allah, ku koya almajiran nan wanke hannu da sabulu da omo. Ku koya wa almajiran nan wanke hannu da sabulu da omo. Ku koya wa almajiran nan yin tsafta. Ku koya almajiran su daina ɗaukar hannun suna face hancinsu, suna ɗaukar hannun su goge shi a jikinsu, su daina. Allah kai ya kawo mana corona, da in corona ya shigo Najeriya, corona ya shigo Kano, to sai kuma ta Ubangiji. Kuma na zo gare ka 'yan siyasan mu, 'yan siyasan mu, kar ku manta lokacin da kuka fara campaign. Lokacin da za ku fara campaign 2020 ne ko 2019 ne ko 18 ne da aka yi campaign ɗin nan da aka yi 2019 ne ko yaushe ne da aka yi campaign ɗin da aka yi, aka kuka dinga bin gida gida kuna raba shinkafa, omo, sabulu, man shafawa, magunguna, self medication. Har da ni ɗin aka dinga zuwa ƙauyuka ana kiran manyan likitoci suna ba da magunguna da kulawa na musamman kyauta, motoci motoci haka muke shiga magunguna. To lokaci yayi da za ku sake maimaita irin wannan abun. Lokaci yayi da za ku faranta wa talakawa da suke ƙarƙashin ku. Lokaci yayi da za ku faranta musu rai. Ana tunanin za a rufe ma'aikata, za a rufe kasuwa, za a rufe ko ina a duniya. To in aka rufe, talaka ina zai samu ya ci? Wani dako yake yi, wani yankan farce yake yi, wani leda yake sayarwa a cikin kasuwa, wani dattin da aka zubar, naman da aka yanke, dattin da aka cire a cikin nama a cikin kasuwa aka zo shi yake kwasa ya kai wa iyalansa su ci. Wa'annan mutane ina za su samu abin da za su ci? Kar ku manta lokacin da kuka tsaya campaign, har 10,000, 5,000 aka dinga rabawa kyautan kuɗi. Har da ni ɗin nan mun je ƙauye mun raba mata 5,000 naira. Alhamdulillah, nakasassun Kano, nakasassun Kano har da ni ina aka dinga ba su 20,000, 10,000 10,000, 20,000, 15,000 aka dinga ba su. Don haka ina roƙon al'umma, ina roƙon masu gwamnatinmu, 'yan siyasanmu, lokaci yayi da za ku nuna wa talakawa halacci. Lokaci yayi da za ku maida musu wahalar da suka sha da ranar da suka sha wajen zaɓen ku. Bai kamata a ce sai kuna buƙatar su sannan za ku kyautata musu ba. Yanzu ku kyautata musu, yanzu suke buƙatar ku fiye da ko da yaushe, fiye da kullum a rayuwa. In aka kulle kasuwa, aka kulle mana, ba ma kulle ba ma, mutane suna mutuwa da yunwa. Yunwa na kashe mutane. A zo a yi maganan cewa an kulle kasuwa, an kulle ma'aikata, ta ina mutane za su ci abinci? Aisha Buhari, mama, mamanmu Aisha Buhari, na zo gare ki, na san kina da future a short, na san ke mai taimakon talakawa, na san yadda kike ƙaunar talakawa. Mama, na roƙe ki da girman Allah, mama, ki yi amfani da girman zatin shago, girman zatin office ɗinki da girman da kike da shi a Najeriya. A fitar da kayan abinci, a fitar da kayan abinci. Mu a shirye mu yi shi ba tare da an bamu ko sisi ba. Mu a shirye muke mu ɗauki kayan abincin nan mu kai wa talakawa a ƙauyuka, sannan mu wayar musu da kai akan cutar coronavirus ɗin nan. Ba ma buƙatar ko sisi. A bamu abin da za mu ba talakawa, a bamu abin da za mu kai wa talakawa da za su ci su sha, su ma su kula da kansu, su kula da iyalansu. Domin in ba a yi haka ba, ta ya za mu rayu? Astaghfirullah, Allah na tuba. Fushi Ubangiji ne a gare mu. Akwai lokacin Annabi Dawud ne ko annabi ne alayhi salam. Ai Allah ga baki ɗaya kau da su yayi a ƙasa, dan ana luwaɗi, ana maɗigo, ana menene. To mu sai mu ce mu ƙarya ne abu kaza ya same mu? Mu sai mu ce ƙarya ne ba mu isa kaza ya kama mu ba? Me mu, wani immune system muke da shi? Annoba fa ba tun lokacin mu fa annoba yake faruwa ba, annoba yana faruwa tun zamanin annabawa. Ko an manta da labarin Annabi Nuhu ne, wanda Allah ya umarce shi da ya zuba abubuwa a kwale-kwale, wanda suka ƙi su bi umarnin shi, duniya ta juya da su. Muna da history, muna da abubuwa, muna da abubuwa da ya faru ga annabawa da ya kamata ya ishe mu mu koyi hankali. Haka lokacin da HIV ya zo, 'yan Afirka suka dinga cewa ƙarya ne HIV, cuta ne kawai, suna son su yi kaza ne. Ta yaya za a ce HIV? Sai da HIV ya fara kama gida, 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 ya fara kashe mutane, ya fara kashe al'umma, sannan mutane suka dawo suka yarda cewa HIV da gaske ne. To mu sai abu ya yi illa, ya yi illa, sannan za mu yarda da gaske ne? Yanzu ku kalli halin da Italy suke ciki. Ku kalli halin da Italy suke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane akan titi mutuwa suke. Mutane da suka fi mu kyan asibiti, mutane da suka fi mu magunguna, mutane da suka fi mu kula, mutane da suka fi mu sanin haƙƙin kansu da darajar kansu. Yau ku kalli halin da suke ciki. Ku yi imagine in wannan abin ya kama, ya faru a Najeriya, ya za mu yi? In wannan abin ya faru a Najeriya, ya za mu yi? Ku duba wannan abin. Don Allah ina roƙon ku, mu kula, wallahi coronavirus da gaske ne. Mu kula, mu kare kanmu, mu kare kanmu, zauna a gida. In mutum bai da lafiya, ya zauna a gida, kar ya fita. Mu daina yawo, yawace yawace da mu daina yawo, mu samu waje ɗaya mu zauna. In baka da lafiya, ka zauna a gida, ba ce wai ka zauna a gida ka kashe.